Likitoci za su tsunduma yajin aiki matuƙar gwamnati bata biya masu bukatunsu ba. Ƙungiyar likitocin ƙasar nan NARD ta bayyana cewa za ta tsunduma cikin yajin aiki matuƙar gwamnatin bata biya su haƙoƙinsu ba. Ƙungiyar ta baiwa gwamnati wa'adin zuwa ƙarshen watan Maris ta yi abin da ya kamata ko kuma su shiga yajin aikin. Haka kuma sun buƙaci a biya su ragowar albashinsu da aka riƙe masu da kuma kuɗaɗen inshora ga likitocin da suka rasa rayukansu a bakin aiki. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Shaguna na kasuwa ta ce rabana ka musanya alkhairai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wanda na ni Abdul Abubakar Moda, ina taya 'yan kasuwan mu jaje akan ibtila'in da ya faru a kasuwar mu ta Central Market Katsina. Ina taya mu jaje da wannan ibtila'in da Allah ya sauka mana da shi. Ina mana jaji kuma ina mai mana addu'a Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa. Duk lokacin da wani ibtila'i ya faru, to ba abin da yake sauka in ba abin da Ubangiji ya saukar da shi. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa, Allah kuma ya ba mu haƙuri, Allah kuma ya maida mu alheri gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wannan saƙon jaje ne da jajantawa ga 'yan kasuwar jihar Katsina, wato Central Market, a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin AA Moda Gallery da kuma shi mamallakin kamfanin AA Moda, Alhaji Abdul Abubakar Moda, wato Tafi Dankaita.